بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan safiya ta Asabar, idan ban kuskure ba 14 a 24 ga watan Jumada al-Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya dace da 14, 15 kai ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Baba Trader, wanda yake cikin tudun wadar Zaria, jihar Kaduna, arewacin Najeriya, don mu gabatar da nasiha ga iyaye masu albarka mata, waɗanda in ba ku ba gida, in kun yi yawa gida ya gyaru, waɗanda aljanna ba ta cika sai da ambatansu, waɗanda saboda darajarsu Allah ya musu sura a Ƙur'ani wanda bai yi wa maza ba. A Ƙur'ani akwai suratul nisa'i amma ba suratul rijali. Bayan Allah ya yi wa mata sura a dunkule, kuma ya waru wata zakakura daga cikinsu don ta zamo zakaran gwajin dafi, ita ce Maryam, mace da kamar maza aka yi mata sura. To wannan kaɗai ya ishi mata alfahari, alfahari irin na godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ba alfahari irin na ƙafafa da ƙafulle da ɗaga kai ba. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku albarka, ya saka muku da alkhairi cikin hidimar mu tun daga kan haihuwa da yaye da goyo, wanda malaman sanin halayyar ɗan adam suka ce duk wani namiji da kaga yayi nasara, to a bayansa akwai wata mace da ta tsaya masa. Namiji baya taɓa yin nasara in mace bata tsaya masa ba, sawa'an wannan macen ko dai ta zama uwa ce gare shi, ko yaya ce tasa, ko matarsa ta aure, kai ko ma wata ƙanwarsa ko wata kaka. To da haka dai wannan yake nuna cewa gudunmawar iyaye mata a cikin rayuwa ba ƙarama ba ce, kwata-kwata rayuwar ba za ta yi ba sai da su. Shi yasa lokacin da aka yi Annabi Adam alaihi salam, Adam bai samu kamala da cika da natsuwa ba sai da aka haɗa shi da Hauwa. Wanda kalmar Hauwa suka ce ma'anarta shine tattaruwa, ma'ana wacce da ita ne al'amuranka za su tattaru su kammala, su kawwama. To kamar yadda sanarwa ta gabata, matashiyar tattaunawar mu a yau shine sifofin mace 'yar aljanna. Ko wannan kalmar kaɗai aka tsaya a kanta ya isa mata su san Allah ya girmama su, kuma su yi karatun tanatsu, kuma su ƙara godiya ga Allah. Ba ka jin ana cewa mazan aljanna ko? Amma ana cewa me? Matan aljanna.
To irin wannan matan na aljanna, yaya kamanninsu suke kasancewa? Duk da matan aljanna iri biyu ne, akwai waɗanda suna can aljannan yanzu suna jiran duk wanda zai je, akwai kuma waɗanda su daga nan za su tafi, wanda muna fatan ya zama dukkaninku baki ɗaya da dukkanin iyayenmu mata na musulmi tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa yau, ya zama dukkaninmu Allah cikin rahamarsa da rangwamensa ya sa dukkaninmu mu tafi aljanna. To sifofin matan aljanna ba su bambanta da sifofin mazan da za su shiga aljanna ba, sai dai kila a ɗan samu wani ƙari kaɗan, amma abin ɗan juma ne da ɗan jummai. Al'imamu Ahmad ɗan Hambali, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito hadisi shi da wasunsa daga cikin malaman hadisi daga uwar mu'mine Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ƙara mata yadda. Tace wata rana na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wai me yasa ne ake yawan ambatan maza a Qur'ani amma ba a ambatan mata? Ummu Salama ce wannan tambayar, me yasa ne ake yawan ambatan maza a Qur'ani amma ba ambatan mata? Abin da ya ɗauki hankalin na Ummu Salama game da wannan tambayar shine, yaso da dama Qur'ani in zai yi magana yakan yi magana ne da dalilin maza. Idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, farkon wanda zai zo maka a hankali da wa ake? Da maza. Idan aka ce ya ayyuhan nasu, farkon wanda zai zo maka a hankali shine wa? Maza. Idan aka ce innal ladzina amanu, maza. In an ce wasabirina, maza. In an ce wal hafizina, maza. In an ce muslimina, maza. Mu'minina, maza. Muhsinuna, maza. Muttaquna, salihuna, maza. To sai take tsammanin kamar an fi karkata zuwa ga maza sama da mata, wanda kuma ba haka ba ne. Ummu Salama ta ce da na yi tambayar sai Annabi bai amsa min ba, sai ya shiru ya ƙyale ta. To na farko, duk lokacin da aka ce musulmai, duk da lamirin na namiji ne, amma mace tana yi, tana shiga. Saboda ita kuma mace wani karamci da Allah subhanahu wata'ala ya yi mata, ita kamalarta ita kuma shine ta jingina da inuwan namiji. Kamalar mace shine ta jingina da me? Inuwan namiji. Kamar yadda shi kuma namijin ba zai cika ba, ba zai kammala ba shi ma sai da me? Sai da mace a tare da shi. Shi yasa ma mace wacce ta san kanta a duniya, duk wani yabo da za ka yi mata, to ta fi so a ce wannan yabon mijinta ne ya yi mata. Wannan yabon ta same shi ne ta ɓangaren namiji. Kai ko kyauta ce a wajen mace da ɗanta ya ɗauka ya bata, wanda mijinta ya bata ne ya miki kyauta. Shi yasa matan da suka san kansu, suka san rayuwa, wani lokaci har sukan ba mazansu abu su ce kuma su dawo musu da shi a matsayin kyauta dan a gani, domin wannan ya fi me girma da kamala. Shi yasa malamai suke cewa Nana Hawwa'u matar wa kenan? Annabi Adamu. To amma kafin Hawwa'u ta zama matar Adamu, ai ƴarsa ce, ko ba haka ba? Amma ba za ka taɓa jin wani ya ce Hawwa'u ƴar Adamu ba, sai dai a ce ne matar, saboda kalmar mace a jingina ta ga miji ya fi daraja da kima sama da a jingina ta ga babanta. Tare da cewa musulunci bai yadda ba mace ta yi amfani da sunan miji, da sunan uba ake amfani, amma dai karama da darajar ƴa mace ta fi bayyana akan me? Jingina ta zuwa ga mijinta. Shi yasa mace ko ƴar sarki ce, ya fi mata alfahari a ce ga mijinta sama ga a ce ga babanta, kuma ko da mijin talaka ne. Shi yasa mata suna faɗar wata kalma tana da hikima da azanci.
Da ka haifi gwamna gwanda ka haifi matar gwamna. Saboda irin kima da tasiri da darajar mace in ka jingina ta ga miji. To da haka Allah subhanahu wataala na farko duk inda ya kira maza har da mata a ciki. Kaga magana da cewa banda mata ba ta taso ba, ko da mai tunani yayi tunanin hakan, to hakan ba hakan ba ne. Domin a hadisin na Aisha wanda Imam Bukhari da wannan suka fitar, manzo Allah ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijali. Mata shaƙiƙan maza ne. Duk wani abu da ya shafi namiji ya shafi mace. Idan Allah yana so ya ware, to sai ya ware daban, amma asali shine abin a haɗe yake. To Ummu Salama ta ce da Annabi bai bani amsa ba, kuma kai kafin mu kai ga haka, yaso da dama idan za ka yi wa mace magana a Larabci, saboda karramawa da girmamawa da mutuntawa, ba a fiye sa mata lamirin mace ba, sai a bata lamirin maza, ba ma namiji ɗaya ba, maza, don girmamawa. Mu kalli a sallama yanzu a Larabci, da za ka zo ka tarar da mace ita kaɗai, abin da ya fi a madadin ka ce assalamu alaiki, sai dai ka ce assalamu alaikum. Ga ta ita kaɗai ce kuma mace ce, amma za ka bata lamirin maza, kuma mazan ma da yawa. Saboda me? Saboda ai ita kai kaɗai gayya ce, tana da iyali. Kai ko a Hausa ma mace ita ce iyali, ba wai namiji ba. Shi yasa zaka ga mutum ko yau aka ɗaura masa aure, ko tarewa da matar bai ba, ballantana a yi tunanin an samu rabo. Amma idan ka gan shi a Hausa za ka iya ce da shi ya iyali. Wai wace ce iyalin kenan? Matar. Shi yasa Bahaushe yake da karin magana, ya ce wai neman magana an ce da gwauro ya iyali, saboda shi gwauro ba da iyali, iyali ita ce mace. Allah subhanahu wata'ala da yake so ya nuna mana wannan ka'idojin, sai ya kawo manyan mata, matan annabawa, matar Annabi Ibrahim alaihi salam, matar Annabi Musa alaihi salam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, duk sai musu irin wannan sala, ya gaishe su da lamirin maza, kuma mazan ma da yawa, kamar mata Annabi Ibrahim na Saratu. Ubangiji ya ce wala qad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salamun fama labitha an ja'a bi ijlin hanif falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut wa imra'atuhu qa'imatun فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا أجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. Kaga ita kadai ce ata'jabina min amrillah wa mar'atuhu qa'ima fa dhahikat fa basharnaha, amma a ƙarshe rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. To haka nan kisar Annabi Musa, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran fa qala li ahlihim kuthu, bai ce ba in kuthi um kuthu, tare da mace ɗaya ce. Inni anastu naran la'alli atikum, ba atiki ba, bi qabasin aw ajidu ala nari huda. To haka nan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatahira. Bayan ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahli min an-nisa in ittaqaytun fala taqda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ذاك a larabci na Qur'ani dan girmama mata, ko mace ɗaya ce ana ba ta lamirin jam'i kuma na maza. Ba shi kenan kaga Qur'ani baya magana da maza kaɗai banda mata, haɗawa yake yi. Amma Bahaushe ya ce akan yi Hausa Hausa ko ma'ana a yi komai dalla dalla, filla filla, musamman saboda mai nauyin fahimta ya fahimta. To shine Ummu Salama sai take cewa Tambayar da ne wa Annabi, me yasa ake ambatan maza a Qur'ani, ba a yawan ambatan mata kamar maza? Da Annabi bai amsa ba, tace kawai ina gida ina aiki. Kun san Nana Ummu Salama da Nana Aisha su gidansu a manne yake da masallacin Annabi, wanda sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu su ba su samu wannan darajar ta makotaka da masallaci, wasu gidajensu a nesa yake. Amma dai da Aisha da Ummu Salama su gidansu a manne yake da masallaci. To shine Ummu Salama ta ce kawai sai na jiyo Annabi a masallaci akan mumbari yana karanta waɗansu ayoyi. Ayoyin suna amsa min wannan tambayar da ne masa ce da bai amsa ba, ma'ana da Allah yana amsa da kansa. Ayoyin malaman tafsiri suka ce guda biyu ne. Aya ta farko ƙarshen suratu Ali Imran, Ubangiji ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina amanu falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim har zuwa ƙarshe. Da haka Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu da kansu ya amsa musu tambayar da suka yi wa Annabi. Da me ya amsa musu? Sai ya ce anni la udi'u amala amilin minkum, ni bana tozartar da aikin mai aiki daga cikin ku, min zakarin aw unsa, namiji ko mace. Da haka ko Allah ya ambaci mata ko bai ambace su ba, duk abin da namiji yayi ya samu yabo, mace ma in tai za ta samu wannan yaba. Duk abin da namiji yayi ya samu lada, mace ma in tai za ta samu irin wannan lada. Duk abin da namiji yayi ya shiga aljanna ta sanadiyarsa, to mace ma in tai za ta shiga aljanna ta sanadiyarsa. Ba a yin irin tsari na rabon gado ne zakar misal hazul kun sayari a lada. A ce idan namiji ya yi sallah a ninka masa ladan biyu, ita kuma mace in ta yi sallah a bata lada kaso ɗaya, ba a haka a nan. A nan daidai da daidai ake. Idan namiji ya yi sallah ya samu lada cikakke, mace ma in ta yi sallah cikakkiya irin ta namijin haka za ta samu irin wannan lada. To wannan ayar malamai suka ce amsa ce ga waccan tambayar da Ummu Salama ta yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya masa wahayi dan ya amsa mata da sauran mata ma baki ɗaya. To sannan sai ayoyin cikin suratul Ahzab. Daga nan ne sai Allah ya fito da abin ƙarar ya faɗa. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati was-sa'imina was-sa'imati والخاشئين والخاشئات والمتصدقين والمتصدقات والصابرين والصابرات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والحافظين فروجهم والحافظات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Waɗannan sifofi su ne sifofin mace ‘yan aljanna, kuma dai su ne sifofin namiji ɗan aljanna. Matuƙar kana so ka shiga aljanna, matuƙar kina so ki shiga aljanna, to na farko ki zama musulma, ka zama musulmi. Innal muslimina wal muslimat. Lalle musulmai maza da musulmai mata. To ya ake mutum ya zama musulmi, namiji ko mace? Sharuɗan guda ne, babu bambanci. Sifofin rukunan musulunci guda biyar ne. Su namiji zai cika ya zama musulmi, su mace za ta cika ta zama musulma. Babu ƙari, babu rage. A hadisin Jibril, hadisin Bukhari, Imam Muslim, ruwayar Umar ɗan Khattab, hadisin Bukhari da Muslim kai ruwayar Umar ɗan Khattab, ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Wata rana sai na Umar ya ce muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a babbar fada, a babbar majalisa. Yace kawai sai ga wani mutum ya kullo mana mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, babu alamar tafiya a tare da shi. Ma'ana ba daga nesa yake ba, domin inda daga nesa yake tafiya irin ta da akan abin hawa a cikin sahara dole zai yi kura. To amma kuma wala ya arifu minna ahad, kuma daga cikin mu ba wanda ya san shi. Al'adar mutanen da, mutanen karkara, kowa ya san kowa. To amma kuma shi gashi ba mu san shi ba, kuma alama ba daga nesa yake ba. To kaga kenan da walakin wai gora a miya.
Yace mutumin ya zo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi zama irin na ladabi, zaman ɗaukar karatu, ya gurfana, fa asnada rukubatayhi ila rukubatai, ya haɗa gwiwoyinsa da gwiwoyin annabi. A wata ruwayar fa asnada rukubatayhi ila rukubatayyin nabi, ya jingina gwiwoyinsa da gwiwoyin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhayyin nabi, ya ɗauki hannuwansa guda biyu kuma ya ɗora akan cinyoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sannan sai ce ya Muhammad, ya kira annabi da sunansa tsirara. Wasu malamai suka ce wannan ma ya daɗa nuna ba mutum ba ne, domin a lokacin ayar suratul nuri ta sauka, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kar ku rinka kiran annabi irin yadda kuke kiran junanku. Da haka sahabbai ba sa kiran annabi da ya Muhammad, sai dai su ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya khayra khalqillah, ya Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. To shi tunda ya zo ya kira annabi da suna tsarara, to akwai alama tambaya. Wasu malaman suka ce a lokacin ayar bata sauka ba, shi yasa yayi haka. To sannan sai ya ce da annabi akhbirni anil islam, ba ni labari ne musulunci. Sai manzo Allah ya gaya masa al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Musulunci rukunnansa biyar ne ga namiji ko mace, duk wanda ya cika su shine musulmi. Na farko shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne. Ma'ana kar a bauta wa kowa sai Allah, duk abin da sunansa bauta to haƙƙi ne na Allah. Sannan ba wanda za a koyi wannan bautan daga wajensa sai manzon Allah, domin shi Allah ya turo kuma ya ce a bi shi, in an bi shi za a samu shiriya, wa in tuti'uhu tahtadu. To sannan a tsayar da sallah, sannan a ba da zakka, sannan a yi azumi, sannan a yi aikin hajji. To duk wanda ya yi waɗannan shine musulmi. Take sai annabi ya ce sadaqata, kayi gaskiya. Ko shi ne tambayar kai Jibril, sai ya ce kayi gaskiya, haka shine musulunci. To da Allah ya ce innal muslimina wal muslimat, musulmai maza da musulmai mata, ana nufin wanda suka cika waɗannan sharuɗan guda biyar. Ya yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta kuma ya tsaya a haka. Ya yadda manzon Allah shi kaɗai za a yi wa biyayya wajen a koyi yadda za a bauta wa Allah kuma ya tsaya a haka. Kuma yake tsaye da sallah, kuma in Allah ya hore masa zakka yake yi, kuma in Allah maɗaukin sarki ya hore masa aikin haji ya je, kuma yake azumin Ramadana, kuma sannan yake zuwa aikin haji. To kun ga ba a ƙara wasu sharuɗa a ɓangaren maza daban da na mata ba. Kuma wannan shine tushen dukkan wani alkhairi. Duk wani alkhairi da ka san a duniya da lahira ɗan adam zai samu, to mafarin wannan alheri shine ya zama musulmi. Idan ka zama musulmi, to ka kama hanyar samun dukkan wani alheri, domin mafi girman alheri shine ka shiga aljanna. To ita kuma ba a samun ta sai da sharaɗin farko na musulunci. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce la yadkhulul jannata illa an-nafsul mu'mina, a wata riwayar muslima, ba wanda zai shiga aljanna sai musulmi, ba wanda zai shiga aljanna sai mai imani. To shi addinin musulunci so ake kullum a rinka gaba, ba wai jiya yau ba. To shi yasa bayan musulunci idan tafiya ta tafiya kuma mutum sai ya samu ci gaba, shine sai ya zama mumini. Maza suna zama, mata suna zama. Yadda namiji zai zama mumini, haka mace za ta bi ta zama mumina. Sharuɗan da ƙa'idojin duk ɗaya ne, babu bambanci. Shine Allah ya ce wal mu'minina wal mu'minati, muminai maza da muminai mata. Yaya namiji zai zama mumini? Shine yadda da waɗancan rukunan imani guda shida wanda Qur'ani ya yi ishara zuwa gare su, kuma a hadisin Jibrilu manzo Allah ya fayyace su. Dan mala'ika Jibrilu take sai sake tambayar annabi ya ce fa akhbirni anil iman. To ba na labari, shi kuma imani ya ake a zama? Ya mace za ta zama mumina, ya namiji zai zama mumini, waɗanne sharuɗa da ƙa'idoji ake buƙatar a cika? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-iman an tu'mina billahi. Imani shine ka ga ba da gaskiya ga Allah.
Malamai suka ce shi imani shine at-tasdiq, gaskatawa, amma shi musulunci shine faɗar abu da baka. Za ku ga a imani akwai shahadatu, akwai an tu'mina billah, a musulunci akwai shahadatu an la ilaha illallah. To me bambanci? Wani sai ɗauka maimai akai, ba maimai akai ba. Shi a musulunci mutum ya furta kalmar shahada da baki kaɗai sunansa musulmi, ko da bata kai zuciyarsa ba fa, domin faɗa a baki daban kuma shiga zuci daban. Akwai mutumin da kalmar za ta shiga zuciyarsa amma bai faɗe ta da baki ba saboda wani uzuri, kila baya magana, yana da matsala a baki, bai furta kalmar shahada ba, kamar bebe, amma kuma imanin ya zauna a zuciyarsa, wannan mumini ne. Shi kuma mumini daman yayan musulmi ne, ba ka zama mumini sai ka wuce musulmi. Shi yasa waɗansu mutane suka zo rana tsaka suka furta kalmar shahada, sai suke cewa ai mu muminai ne. Sai Allah ya gyara musu, ya ce a ba haka ba ne, tukuna da saura. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Saboda me? Walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Wasu mutanen ƙauye sun zo sun furta kalmar shahada a gaban Annabi, sai suka ce mun yi imani, yau mu ma muminai ne. Sai Allah ya ce a'a, ku dai ce ku musulmai ne. Saboda ne saboda imanin bai shiga zuci ba, a baki kawai kuka fara faɗa. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Shi imani abu ne wanda ya kafa a zuci kuma ayyukan zahiri suka tabbatar da shi. To da haka ci gaban da mutum zai kasance ya samu, namiji ko mace, cikin sifofin nagarta da sifofin aljanna shine bayan ka zama musulmi kuma ka ci gaba har ka kai ga mumini. Ta yaya? Ta hanyar wannan kalma da ka faɗi ta ta musulunci a baki, to ka tabbatar da ma'anarta kuma a zuciyarka. Shine ma'anar an tu'mina billah, ka gaskata Allah a zuci bayan ka furta yadda da gaskiyar a baki. To sannan wa mala'ikatihi, kuma ka yarda da mala'iku. Kun ga a musulunci ba maganar shaidawa da mala'iku ko? A rukunnan musulunci biyar akwai maganar mala'iku? A'a, amma a rukunnan imani akwai maganar mala'iku. Suwaye mala'iku? Mala'iku wasu bayan Allah ne masu girma. Shine ƙololuwar yaban da Allah ya musu, ya ce bal ibadun mukram, bayi ne masu girma, kiramin barara, manya ne nagartattu. To cewa bayi ne nagartattu, malamai suka ce wannan ta fuskar yabo abin da Allah yake so mu tsaya game da mala'iku kenan, kuma abin da yake so mu faɗa game da mala'iku kenan. Ba a yi wa mala'iku aji na jinsi kamar yadda mu ‘yan adam da aljanu muna da jinsi. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, wa annahu kana rijalun min al-insi yaqufuna bi rijalin min al-jinni. Su mala'iku dukkaninsu na gari ne, babu duna zalika. Sannan su mala'iku dukkaninsu jinsinsu guda ne, kuma ba za mu ce ga jinsin ba, ba za ka ce akwai mata ba, bal ma Allah ya ce cewa akwai mata cikin mala'iku kafirci. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idan qismatun diza. To da haka ne mala'iku ba a ce da su mata, ba a ce da su mata da nassin Qur'ani. To kuma za a ce da su maza? A'a, bal ibadu. Wannan shine ma'anar imani da mala'iku ta fuskar yi musu aji na halitta. Su bayi ne masu karamci, su bayi ne ba sa saƙo. To sannan an halicce su ne da sinadarin haske, kamar yadda ya zo a hadisin Nana Aisha cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur, su mala'iku da haske aka halicce su. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, su kuma aljanu da tartsatsun wuta aka halicce su. Wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, shi kuma Adamu daga abin da aka gaya muku aka yi shi, shine turbaya. Da aka mala'iku da haske aka yi su. Mala'ikun nan alamun ne ghaibi, Duniya ce ta gaibu. Idan aka ce abu gaibu ne, ana buƙatar ka yarda da shi ko da ba ka sadu da shi ba ta hanyar hanyoyin da ɗan adam yake saduwa da abu, ko dai ta ido ta hanyar gani, ko ta hanci ta hanyar sansani, ko ta baki ta hanyar lasa ko ɗanɗano, ko ta hanyar hannu ta hanyar taɓawa, ko kunne ta hanyar ji. Ka yadda akwai mala'iku ko da baka taɓa ganin su ba. Ka yadda akwai mala'iku ko da baka ji ƙanshin su da hancinka ba. Ka yadda akwai mala'iku ko da baka ɗanɗane su ba, ko da baka taɓa su ba, ko da baka ji su da kunna ba. Wannan shine gaibu. Wanda kuma imani daga cikin sharuɗansa sai ka yadda da abin da yake gaibu, baka taɓa ganin sa ba. Allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda shi kansa Ubangiji subhanahu wataala gaibu ne, sai dai alamomi da ayoyi da suke nuna samuwarsa, amma dai ta waɗannan hanyoyin karɓar saƙo ɗan adam bai isa ya kai ga Allah da su ba, amma zai iya ganin alamomi na ayyukan Allah da ƙudurarsa wanda duk suke nuna akwai shi. To da haka mala'iku dole mu imani da su. Yana daga cikin imani da mala'iku shine kar ka yadda ka sa musu sunan da Allah bai sa musu ba. Yadda ba a sa wa Allah suna sai ya sa wa kansa, to haka mala'iku ba a sa musu suna sai wanda Allah ya sa musu. Daga cikin mala'ikun nan akwai waɗanda Allah ya faɗi sunansu a Qur'ani, akwai Jibril, akwai Mika'il, akwai Israfil. An gane ko? Akwai malakul mauti da ƴan uwansa mataimakansa. Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم. Da nan ne malamai suke cewa abin da ake cewa nan akwai wani mala'ika wai sunansa Azra'ilu, ƙarya ce, babu shi. Labarin ƙanzon kurege ne, tatsuniyoyin Yahudawa ne, ba wani mala'ika sunansa Azra'ilu. In dai mala'ikan mutuwa ake nufi, to shi sunansa malakul mauti, kamar da Qur'ani ya faɗa. To sannan cikin mala'ikun nan akwai Munkar da Nakir, wanda manzo Allah ya faɗe su a hadisin tambayar kabari, hadisin Barra'u mai tsawo. To sannan akwai mala'ika Maliku, Qur'ani ma ya faɗa, ɗan wuta za su kira Maliku mai tsaron wuta, wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk kada innakum makithun. To sannan cikin mala'ikun nan akwai mala'ikun da suke Allah madaukakin sarki ya wakilta su da ayyuka iri daban-daban, ba dan gazawa ba sai dan isa. Cikin mala'ikun nan akwai masu saukar da ruwa, akwai masu kula da mahaifan mata wajen yin halitta, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfa, har zuwa ƙarshe, sai ya ce thumma yursalu ilayhi malak, sai a turo masa da mala'ika sai ya caccanja halittarsa da kaza da kaza. To wannan dai a dunkule shine imani da mala'iku, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Kai imani da Allah kuma kai imani da mala'ikunsa. Mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne, akwai waɗanda suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma mata, kamar yadda ayoyi sun gabata Allah ya ƙaryata su. Allah ba yi da ɗa, mala'iku ba ‘ya'yansa ba ne, bayansa ne, subhanahu wa ta'ala. To matuƙar kina so ki shiga aljanna, matuƙar kana so ka shiga aljanna, daga cikin sharuɗan sai imaninka ya daidaita game da sha'anin mala'iku. Suwaye mala'iku? Me ka sani game da mala'iku? Shin abin da Allah yake so a sani ka sani? Me ka kudirce game da mala'iku? Me kika kudirce game da mala'iku? Shin abin da Allah ya ce a kudirce game da mala'iku shi kika kudirce? Ko ƙaryace-ƙaryace da tatsuniyoyi? In dai mace tana so ta zama ɗan aljanna, in namiji yana so ya zama ɗan aljanna, sai ya cika wannan sharaɗin. Shine ya zama mumini, wanda daga cikin sharaɗin imanin an tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Sannan wa tu'mina wa kutubihi, kai imani da littattafai. Ubangiji ya saukar da littattafai da yawa, ya turo annabawa da yawa. Cikin littattafan nan akwai wanda Allah ya so mu san su, sai ya gaya mana su tafsilan. Akwai waɗanda bai so mu san su ba, sai ya bar mana su ijmalan. Abinda ake buƙata ka ce ka yi imani da duk littattafan da Allah ya sauka, ka yi imani da dukkanin mala'ikun da Allah ya halitta.
wanda ba wanda ya san adadin su sai shi, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kai imani da dukkanin manzannin da Allah ya aiko. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ku yi imani da littattafan Allah duka, amma ku taƙaita da aiki da wanda Allah ya aiko muku. Dole mu musulmi mu yadda kafin ka zama musulmi, kafin ki zama musulma, kafin ka zama mumini, kafin ki zama mumina, kafin ki samu lasisin shiga aljanna, sai kin yarda da duk littattafan da Allah ya aiko su. At-Taura, Bible kenan, Old Testament, Linjila, Bible kenan, New Testament, sai kin yarda da wannan. Zabura ta Annabi Dawud, wa ataina Dawuda zabura. Duk waɗannan littattafan sai ka yarda da su. To da wannan za ku gane tsakanin musulmi da Kirista waye yake son zaman lafiya, waye yake son haɗin kai. Musulmi, domin musulmi a ka'idar sama a musulunci ba ka zama musulmi sai ka yarda da littafin Kiristoci. A ka'idar mu a musulunci ba ka zamowa musulmi mutumin arziki, mutumin ƙwarai wanda zai shiga aljanna sai ka yarda da littafin Yahudawa. Shi yasa Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Ku musulmai ku kuke son su fa, amma su ba sa son ku, domin ku kuna yin imani da dukkan littattafai. Shi yasa ba za ka taɓa ji a tarihin duniya wani musulmi ya yaga Bible ba, wani musulmi ya katsa kashi da Bible, ba za ka taɓa samun wannan ba. Saboda mu a wajenmu inda za a samu, wal iyazu billah, wani musulmi yayi haka, to mu musulman ne a farko za mu fara hukunta shi, ba wai mu jira Kiristoci ba, saboda mu ya fara karya ka'idar addinin mu. Amma labarin ba yi da iyaka, ya fi sau shurin masaki ka samu Kirista ya wulaƙanta Ƙur'ani, ya kasa kashi da shi, ko ya zagi annabin musulmai. Ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba. Bal mu a wajen mu in kai haka ka yarda daidai kake da ka zagi Annabi Muhammad, hukuncin kisa ne. Ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Musa ba. To kaga wannan zai nuna maka duk wata ƙura da za ta taso da hayaniya, Kiristoci su ce wai su masu son zaman lafiya ne su kaza, wallahi ƙarya ne. Shi zaman lafiya ba da'awarsa ake da baki ba, me ake yi? Aiki. Duk yadda za ka zo ka cika social media da cewa kai mai son zaman lafiya ne, amma kuma ka koma ta baya ka tokali faɗa, wannan ya zama son zaman lafiya? Kai dai mai propaganda ne na zaman lafiya, amma a aikace ba mai son zaman lafiya ba ne ba kai. In kana son zaman lafiya sai ka mutunta addinin wani, in kana so kai ma a mutunta naka. Shi yasa addinin musulunci bai yadda ba ko gunki wani yake bautawa ka zagi gunkin, ba a yadda ba. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. To da haka da aka ce mu imani da Attaura, ba wai ana nufin kuma mu ɗauke ta mu bautawa Allah da ita ba. Babban misali yadda za mu fahimta, ita Attaura magani ce, Linjila magani ce, Qur'ani magani ne. Qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. To amma duk wanda ya san magani ya san cewa magani cikin ɗabi'arsa yana da lokutan ƙare aiki, expiry date da ake cewa. Magani idan yana tsaka da lokacin aikinsa, in an sha yana ne magani, yana aiki. Amma idan ya wuce lokacin aikinsa, in an sha me yake yi? Cutarwa. Da haka yadda za ku fahimta shine Attaura magani ce a shekaran jiya, da jiya ta yi lokacinta ya ƙare. Linjila magani ce a jiya, da yau ta yi lokacinta ya ƙare. Tana nan a sunanta na magani, amma fa ba za a sha ba, saboda lokacin shan yayi ne ya wuce, yayi expire. Kamar Panadol ne yayi expire, yana nan sunansa Panadol, amma ba za a sha ba. Balma idan NAFDAC suka gani, kamawa za su yi su tattara su ƙwace su adana ko su ƙona dan kada wani ya sha ya cutu. To yau ranar Ƙur'ani ce. Ƙur'ani shine sabon ƙira maganin da yake aiki a yanzu, shi kuma lokacin aikinsa baya ƙarewa sai Allah ya tashi alƙiyama.
To shine manzo Allah ya ce ku yi imani da dukkan littattafai, amma da iya naku za ku yi aiki. Tare da cewa za mu ga akwai ayoyi da yawa a Attaura da suka yi kama da na Ƙur'ani, amma tare da haka ba za ka yi aiki da na Attaura ba, sai dai ka yi da na me? Na Ƙur'ani. Amfanin ka san na Attauran don su ƙara gaskata maka na Ƙur'ani. Shi yasa sau da dama Allah sai ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi. Qur'ani yana gaskata littattafan da suka gabace shi. Da zaka je ka buɗe su, zaka ga da yawan ayoyi irin na Qur'ani, dan a nuna maka daga tushe ɗaya suke, duk daga Allah ne. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Shi yasa za mu ga sifofin Annabi da sifofin sahabbansa duk akwai a Taura. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fit Tawrat. Haka nan akwai al-Injila, har sunan Annabi qarara ya zo al-Injila. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wata rana, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito, Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ga wata aya a cikin At-Taura kama da ta Alƙur'ani, sai ya zo gaban Annabi da takaddar At-Taura dan ya nuna wa Annabi. Da manzon Allah ya gani, sai hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, kamanninsa suka canja. Sai manzon Allah ya ce da Umar: "Ihin ibn al-Khattab, kai to ahir ya kai dan Khattab, alam ati biha bayda naqiya? Yanzu ban zo muku da Qur'ani fari tas kamar rana a tsakiyar wuni ba?" Sai ce: "Wallahi law kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa ittiba'i. Ko da Annabi Musa yana nan a yau, ba zai yi aiki da Attaura ba, sai dai ya bi ni yayi aiki da Alqur'ani." To da ka matuƙar kana so ka zama ɗan aljanna, matuƙar kina so ki zama ‘yar aljanna, dole sharaɗin sai kin zama mai imani. Imani kuma baya yiwa sai an yi yadda da duk littattafan da Allah ya saukar. Waɗanda ya gaya mana sunansu mu faɗa, kamar Attaura, Linjila, Zabura. Attaura ta Annabi Musa, Linjila ta Annabi Isa, Zabura ta Annabi Dawud. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, kamar yadda Qur'ani ya nasanta, waɗannan littattafai daman Allah bai yi alƙawarin zai kare su ba, da haka masu su sun caccanja su da yawa. To amma sai Annabi ya ba mu ƙa'ida: idan aka ce maka ga wata aya a Attaura ko a Linjila, idan Qur'ani ya faɗi irin abin da ta faɗa, to ka gasgata ta, saboda Qur'ani ya gasgata ta. Idan aka faɗi wata aya a Attaura ko a Linjila, idan Qur'ani ya ƙaryata, to ka ƙaryata, saboda Qur'ani ya ƙaryata, daman an ce sun caccanja. Idan kuma ga wata aya a Attaura, Qur'ani bai ce eh ba, bai ce a'a ba, to kai ma ka ja baki ka shiru. Kar ka ƙaryata ya zama ta gaskiya ce, kar ka gasgata ya zama ta gaskiya ce, to ka ja bakin ka kai shiru. Shine manzo wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Cikin manzanni da littattafai akwai waɗanda Allah bai faɗa ba. Annabawa a cikin Qur'ani 25 Allah ya faɗa, wanda hadisi ya tabbatar da cewa annabawa 124,000, manzanni kuma 313. Amma kwata-kwata a cikinsu 25 Ƙur'ani ya faɗa. To ashe kaga waɗanda ba a faɗa ba sun fi waɗanda me aka faɗa yawa, amma a dunkule sai mu ce duk mun yarda da su. Waɗanda aka faɗa mana sunansu kuma a wawware da littattafansu da tarihinsu, su ma mu yarda. Shine Allah ya ce: minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasushum alayka. Daga cikin su akwai wanda mun gaya maka, a cikin su akwai wanda ba mu gaya maka ba. Shikenan. To da ka imani sai an yarda da manzanni, kuma manzannin nan dukkanin su bayan Allah ne, ba dan Allah a cikin su. Kamar Annabi Isa da Nasara suka ce dan Allah, ƙarya ne, Allah bai haihu ba. Kamar Annabi Uzairu da Yahudawa suka ce dan Allah ne, ƙarya ne, Allah bai haihu ba. Shine Allah ya ce: ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadibun. Asqafa albanati ala Albanin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun. Saboda kagen su na ƙarya har suna cewa wai Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi, Allah bai haihu ba.
Allah subhanahu wata'ala duk wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba halittarsa ce, amma ba shi da ƴaƴa, bai da mata, bai haifa ba, ba a haife shi ba subhanahu wata'ala. To da haka a gurguje dai sifa ta biyu ta mace ƴar aljanna shine imani. Shine innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Sannan sai alqaniti wal qanitina wal qanitati. Ne wannan sifa ta uku, wanda na san daman wannan abin da muke faɗa ba wai sabon abu ba ne a wajen ku, a babi ne kawai na tunatarwa. Duk mutumin da yake so ya zama ɗan aljanna, namiji ko mace, to ya je ya ɗauki waɗannan sifofi da Allah ya ambata a suratul ahzabi. Su ne wanda Allah a ƙarshe ce addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Duk wanda ya cika su to shine ɗan aljanna. To sifa ta uku wacce akan ta za mu tsaya saboda lokaci ita ce wal qanitina wal qanitati. Asalin qanitu ismul fa'il ne ala wazni fa'ilu, jam'in sa jam'u muzakkar salim aka ce qanitin. Asalin kalmar an ciro ta ne daga alqunutu. To me alqunutu? Malaman tafsiri sukan ba da ka'ida su ce duk inda qunutu ya zo ma'anarsa shine biyayya. Duk inda kalmar qunuti ta zo a Qur'ani to ma'anarta ita ce biyayya. To amma ya danganta, wani lokaci biyayyar ana nufin ga Allah kai tsaye, wani lokaci biyayyar in ga mace ce a labarin miji to ana nufin biyayya ga miji. Da haka Allah subhanahu wata'ala yayi magana akan kunuti a cikin Alƙur'ani, shine yi masa biyayya ko yi wa wanda shi Allah ya ce ai wa biyayya biyayya. Misali a ayar suratul Baqara, hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, musamman sallah mafificiya wacce ita ce sallar la'asar, kuma ku tsayi ga Allah kuna masu masa biyayya. Wanda biyayya da ake nufi a nan ya zo a hadisin Zaid ibn Arqam, ya ce shine rashin magana in ana sallah. Yace domin da farko a musulunci idan mutum yana sallah yana iya yin magana. In kina sallah sai aka yi sallama, zaki iya cewa wa alaikumus salam, shigo zauna hajiya, sallah nake, bari idan Allahu akbar. Da haka ake. To amma sai maganganun suka fara yawa, sai ya zama mutane suna sallah da ƙarancin natsuwa. To sai wannan ayar ta sauka, wa qumu lillahi qanitin. Zaid ya ce tun daga nan fa umirna bil bisukuti wa nuhina anil kalam. Sai aka umarce mu da in muna sallah mu daina magana. Da haka kun ga a nan biyayya ake nufi ga Allah, kuma ma'anar biyayya shine rashin magana in ana sallah. An gane ko? To wannan shine mafi yawan abin da zaka samu a Qur'ani game da kunutu. Ana nufin biyayya ga Allah tare da irin nau'in biyayyar da ake so. To nau'i na biyu na biyayya, wanda wannan biyayyar kun ga ta shafi maza ta shafi mata. Wa qumu lillahi qanitin ana yi da maza ne da mata duka. To amma akwai kunutin da mata kadai ake, kuma biyayyar ana nufin ga mazajensu. Dan a nuna miki idan ke mace ce mai aure, bayan kin cika dukkan waɗannan sifofin, ke naki sukan daɗa ƙaruwa akan na namiji. Shine in kina da aure to sai kuma kin zama mai biyayya ga mijinki. Bayan kin zama musulma, kin zama mumina, kin zama kaza, kin zama, sannan ne zaki shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a cikin hadisi, ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafazat farjaha, sai ya ce wa aqa'at ba'alaha, qila laha dukhuli min ayi abwabil jannati shi'ti. Ita mace ko ta zama musulma ko ta zama mumina, domin zaki iya zama musulma ba tare da biyayya ga miji ba, domin cikin rukunin musulunci babu biyayya ga miji. Mai miji da mara miji duk suna iya zama musulmai. Zaki iya zama mumina ba tare da biyayya ga miji ba, domin cikin sharɗin zama mumina ba sai da miji ba, domin wacce ba ta da miji tana iya zama mumina. To amma fa bayan duk haka, in kuma kina da miji, to ke har yanzu da sauran rina a kaba. To sai mu zo mu kalli kunuti a haƙƙin mata, yana zuwa da ma'anar biyayya ga mijin aure. Shine Allah yake faɗar sifofin mata na ƙwarai a ayar suratul nisa, sai ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Fasalihatu, matan ƙwarai. Kun ga na farko tukuna mu kalli a wace sura wannan ayar ta zo, suratul nisa.
Suratul Nisa me kenan? Surar mata. Ma'ana ita topic ɗin surar magana ce akan mata a keɓance. To yanzu nan ana magana ne akan sifofin da mata suka keɓanta da su banda maza. To daga cikin sifar nagartan mace, wanda shi namiji babu wannan a tare da shi, ba za a ce cikin nagartan malam wane sai ya zama mai biyayya ga matarsa ba, a shi babu wannan, ba tsora masa ba. Amma ke cikin sifar nagartarki sai kin zama mai biyayya ga mijinki. To shine fasalihatu, matan ƙwarai. Sai Allah ya ce qanitatun, su ne masu kunuti. To shin wannan kunutin shine irin wancan? A'a, wannan wani kunuti ne daban. Me ake nufi da kunuti game da mace in an faɗa? Malamai suka ce in dai a maganar mace mai miji ce aka ce kunuti, to ana nufin mai biyayya ga mijinta. Ita mace ba ta taɓa zamowa mai kunuti, ba ta taɓa zamowa nagartacciya in tana da miji sai ta haɗa da biyayya ga miji. To shine Allah madaukakin sarki yayi fashin baki bayan ya ce qanitatun, sai ce hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, masu kiyaye gaibo wanda Allah ya ba su amana. Me gaibu a nan? Shi ma malamai suka ce ba shine gaibin allazina yu'minuna bil ghaibi ba, nan gaibuz zauji ake nufi, ba gaibul lahi ba. Idan mijinki baya nan yanzu shi gaibu ne a wajenki, to duk dokokin da kika san ya sa a gida in yana nan ana kiyayewa, to in baya nan ma dole ki kiyaye. Kin zama hafizatun lil ghaibi, ai ghaibi zawj. In mijinki baya nan kika san in yana nan in lokacin sallah yayi baya nutsuwa sai kowa yayi sallah, to yanzu ke ce wakiliyarsa, ki tsaya sai kin ga kowa yayi sallah. Baya nan ki tabbatar ƴaƴansa sun je makaranta, ba wai in baya nan ki sa su aiki ko ki tashi ki abinci akan lokaci su makara ba su je makaranta ba. Kin ci amana, baki zama mai kiyaye gaibu ba. Ba in baya nan ki ce ku yi sauri ku yi kaza kafin babanku ya dawo ba, wannan ma cin amana ce, baki zama hafizatul lil ghaibi ba. To haka nan malamai suka ce irin wannan gaibin ne Allah ya faɗa game da matan da zai sauya wa annabi. Inda matan annabi sun yi masa abin da annabi ya sake su, to cikin sauyin da za a yi masa akwai mata ƙanitai masu kunuti. Asa rabbuhu in dallaqakunna ay yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin. Ya kusata ubangijinsa zai masa sauyi in dai kuka yadda ya sake ku, to zai sauya masa da mata musulmai muminai masu kunuti, ma'ana masu biyayya ga miji. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa aljanna abu ne mai daraja mai kima, ba a samun sa da wasa. Amma cikin rahamar Allah da rangwamansa, abin da ake samun aljanna kuma da shi abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani, ala inna sil'atallahi ghaliyatun, ala inna sil'atallahi aljanna. Kayan siyarwar Allah tsada ke gare su, kayan siyarwar Allah shine aljanna. Da haka ku dage ku jajirce ku samu aljanna. Allah ya sauƙaƙa muku komai dan ku yi ku samu aljanna. To amma sau da dama lalaci da sakaci, musamman ta ɓangaren iyaye mata, yakan sa ka ga an bar su a baya. Shi yasa manzo Allah ya ce kamula minar rijali kathirun, da yawan maza sun samu kamala, amma mata sun yi sakaci an bar su a baya. Da yawan maza sun cika waɗannan sifofin, amma mata sun kasa cikawa. Da yawan maza sun samu lambar yabo, amma ƴan kaɗan ne cikin mata suka samu. Ba kawai dan ba za su iya samun ba, sai dan sakaci. Sakaci. Ta san ƙarya ce, amma sai ta ce to sako sako ba a bakina ba, amma kuma za ta faɗa. Ta kafa wa kanta hujja kuma za ta rusa. An zo an ce mata amana amana kar ki faɗa, sai ta ce to ni ma aminiya ta ce ta gaya mu, ke ma amana. Amana ta ci amana kenan. Allah ya sauƙaƙa musu wasu hukunce-hukunce saboda rauninku. Yanzu mace idan ta so, idan tana al'ada ba ta sallah, ba ta azumi, duk hutu ne. To wannan hutun ba ya baki dama kuma ranakun da kike sallah ki kula da su akan lokaci ba. Amma sai kuma kaga lokacin da ba al'ada take ba, lokacin da ya kamata ana hayya ala salata tashi ta sallah, to amma kuma a ranar sai ta hada guda biyar sai a ƙarshe, musamman ana biki. In ana biki ba a sallah sai an gama.
Program suke kallo.
Ko wani kallo ake sai a ce to a jira in an kai ƙarshe a yi sallah, ko abu makamantan haka. Da haka dai iyayenmu mata masu albarka, ya kamata a mai da hankali, a samu dagewa, a samu jajircewa.
Yana da wani abu daga cikin alkhairan da Allah ya yi mana. Da yawan kunnan idan za a tambayi sunayen ku, za ku ga sunayen wasu sakakuran mata ne, ko dai Khadija, ko Amina, ko Hauwa, ko Ummu Salama, ko Zainab, ko Ruqayya. In Fatima ce ku, sunayen ma da yawa. Binta Fatima ce, ta Rasulu Fatima ce, ta Annabi Fatima ce, Zara ta Fatima ce. Sunan yana da yawa. Ina ma a ce kowace daga cikinmu za ta koma, ina nufin daga cikinku, ta nemi tarihin mai sunanta, sai ta yi ɗabi'a irin tata. Da lokaci ya ba mu dama, idan muka ɗauki tarihin Nana Maryamu kaɗai, da za ku sha mamaki. Wai mai Maryamu ta samu darajar da ta samu ta sanadiyarsa? Sallah take yi ne ita? Azumi take yi ne ita? Me take yawan yi ne har Allah ya mata wannan jinjina? To yana da kyau dukkanin wani mai suna, in yana so ya mori sunansa, ya ci albarkacin sunan da kyau, to ya koma ya je ya ji tarihin mai sunan, kuma ya ƙoƙari ya kwatanta. Tashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahu, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, ya ba mu albarkar rayuwa, ya tsare mu daga dukkanin fitintunin zamani. Allah madaukakin sarki ya raya mu da imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu a tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'a annabi wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.